Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkamu da wannan lokaci a cikin wannan channel tamu mai suna Maman Hanif Channel. Inda yau za mu fara karanto muku sabon littafin mai suna Sannu Sannu, wanda Hausawa suke cewa ba ta hana zuwa sai dai a daɗe ba a je ba. Na marubuciya Bili S. Fari, wanda ni Maman Hanif zan rinka karanto muku. Da fatan yadda muka fara lafiya, Allah ya sa mu ga ƙarshen shi lafiya. Tunatarwar da ke ciki Allah ya sa mu amfana da ita. Tafa suke cikin wata kyakkyawan mota ƙirar BMW. Da kallo ɗaya za ka yi mata kasancewa sabuwa ce dal da ba daɗe da fiddo ta a cikin ledarta ba, saboda yadda take faman sheƙi da ƙyalli. Cikin nutsuwa matuƙin motar ke tuƙinsa yayin da wacce ke zaune a gefen shi da tsohon cikinta da ke nuna alamar ko meye a ciki neman fitowa yake yi a koda yaushe. Muskuta ta yi sannan ta jiyo cikin zaƙuwa haɗe da kallon sa tana cewa, Abu Sumayya, wai wannan wace irin tafiya ce kake yi haka? Dan Allah ka taka motar nan da sauri. Wallahi na matsu na gana gaban abbana da kuma ummata. Yanayin yadda take maganar kaɗai tana faman kashe murya shi zai tabbatar da cewa ita ɗin matarsa ce. Cikin ƙwarewa da iya tuƙi ya juya sitiyarin motarsa ya shiga kwanar da ke gabansa tare da ɗan ƙara gudun motar kaɗan sannan ya ce, Gimbiya, haka ya yi miki? Ya faɗa hakan ba tare da ya ɗauke idanuwansa daga kan titin da yake kallo ba. Kaɗan ƙara mana, ta faɗa tare da juyawa ta sit ɗin bayan su tana kallon yaran su ‘yan mata su biyu da ke kwance bacci ya ɗauke su. Kallo ɗaya za ka yi wa yaran ka tabbatar da cewa ‘yan biyu ne saboda tsantsar kamar da suke yi da juna. Wata kyakkyawa ajiyar zuciya ta haɗe da shafa a tulelen cikin da ke jikinta. Ta ce, Alhamdulillahi. Abu Sumayya, na matsu na isa gida na ga farin cikin da zai bayyana a fuskar Abbana idan ya gani tare da waɗannan kyawawan jikoki da Allah ya albarkace sa da su. Bayan rabuwar mu da shi na tsawon shekaru 7, ga kuma wata kyautar a gefe tare da ni wacce nake fatan Allah ya sa takwaransa ne a ciki. Na tabbata hakan zai ƙara saka shi cikin farin ciki sosai, ya kuma sake kusan masa da abin da na mishi a zuciya. To Allah ya sauke ki lafiya Gimbiya, kuma ya ba mu abin da muke fata don cikar burinmu da kuma tabbatuwar farin cikin abin da kike hasashe. Amin, Abu Sumayya ta faɗa tare da ɗora kanta saman kafaɗarsa. Shiru ne ya biyo baya na tsawon mintuna 5 kafin ta sake cewa, wallahi gani nake kamar ba ma tafiya. Hanyar tankar an ƙara mata a tsawo. Wataƙila dan na jima ban bi ta ba ne. Murmushi ya haɗa da cewa, kai Gimbiya, doki ne dai kike yi amma ai ba laifi, ina tafiya sosai, ki yi haƙuri. Ai sannan a hankali za mu isa insha Allahu. Kilomitas 5 ne ya rage mana. Kin ji Hausawa na cewa sannu sannu ba ta hana zuwa. Kafin ya rufe baki ya ji ta ce sai dai a daɗe ba a je ba. Kuma ni shine ba na so. Ta ƙarasa magana tana turo baki haɗe da miƙewa zaune. Daidai Abu Sumayya na kallonta ta ce, wallahi mara ta ɗan murɗa min take yi. Rage gudun ya haɗu da cewa, subhanallahi, Gimbiya, ko dai abun ne ya zo? Ya faɗa tare da juyawa yana kallon ta a ɗan firgice. Ya sana fuska ta ce, ba na tsammanin hakan, saboda EDD na sai wani watan ne 13 ga shi, yanzu kuwa kaga muna 15, muna 25 a cikin wannan watan. Tana rufe baki wata katuwar mota ta yi kansu a guje tare da gitta a gabansu. Ji kake ƙi garab motar su ta fada cikin wata motar da ke tafe bayan su, ita ma tana ƙoƙarin kaucewa ta ɗaya gefen. Sosai yake ƙoƙarin juyar da siyarin motar da dukkanin ƙarfinsa da kuma ƙwarancewarsa, amma da yake tun ƙaddarar da Allah ya tsaro akan bayansa, ko suna so ko ba sa so sai wannan alƙalamin da aka daɗe da rubuta ƙaddararsa ya tabbatar da ita a gare shi. Duk iya ƙoƙarinsa kasa iya sarrafa motar ya balle ya samu nasarar tsaida ta. Ganin haka ya sa shi ƙoƙarin riƙo matarsa da tuni kanta ya bugi gilas ɗin motar. Ya fita can waje ɗaya, gangar jikinta na cikin motar. Cikin yanayin faɗuwar gaba da kuma firgici ya fara ƙoƙarin jawo ta. Sai ji yayi sun bugi wani abu da ya sa motar ta tsayawa cak. Daidai lokacin shi kuma kansa ya bugi dashboard ɗin motar da ƙarfi, wanda ya sa nan take ji baki ɗaya na'urorin da ke aiki a sassan jikinsa sun tsaya cak. Hatta jinsa da ganinsa ji ya su ma sun ɗauke.
Lokaci ɗaya. Cikin tashin hankali da mutane da ke tsatsaye a kan titi suna salatin ganin yadda wannan tashin hankali ke faruwa. Suka yi kansu ganin motar ta tsaya don kawo musu ɗauki. Gabaki ɗaya motar ta naɗe waje ɗaya sanadiyar wani makeken dutse da suka buga. Kallo ɗaya za ka yi wa motar ka rantse ba za a samu rayuwar ko ɗaya daga cikin mutanen da ke cikinta ba. Ganin jini na malalowa ta ƙarƙashin mota ya sanya mutane yin matuwa wajen ɓalla murfin motar ta kowane gefe. Suka fara jawowa kafin su yi nasarar fito da matarsa. Fuskar ta gabaki ɗaya jini ya wanke ta ta yadda ba za ka iya gane ko wace ita ba. Cikin tashin hankali suka fiddo ta daga cikin motar. Tamkar gawa, saboda ko motsi ba ta yi. Hankalinsu bai tashi ba sai lokacin da suka lura da tulelen cikin da ke jikinta sai faman motsi yake yi. Alama abin da ke ciki yana son ya fito. Ga kuma jini da yake zuba a jikinta. Matar nan tana buƙatar taimako, wani wanda ke gefe ya faɗa. Bai rufe baki ba mijin nata da tun ɗazu ake faman yayyafa masa ruwa ya farfaɗo tare da buɗe ido. Ko kaɗan babu alamar ƙwarzane a jikinsa da zai nuna ya ji ciwo, wanda hakan ya ja hankalin mutane akan doguwar suma ce suka fara yayyafa mishi ruwa. Ƙoƙarin buɗe baki yayi yayi magana amma ya kasa saboda numfashinsa da yake ji yana ƙoƙarin fin ƙarfinsa. Yana gani aka tallafi matarsa aka nufi cikin wata motar da ita don ceto rayuwar abin da ke cikinta. Dan gabaki ɗaya a lokacin ba ta rayuwarta suke ba saboda ganin yadda cikin nata ke motsi. Kamar zai fasa cikin ya fito. Sake yunkura ya zai magana, idanuwansa na hawaye yana kallon yadda cikin nata ke motsi. Amma ya kasa yin magana. Kamar an tsikare shi da ƙarfi ya juyo mai da kallonsa wajen motar tare da haɗa hannu yana nuna musu. Da ƙyar ya buɗe baki ya ce, "'Ya'yana." Bai ƙarasa ba jini ya fara fitar masa a baki tare da sakin hannunsa ya faɗi ƙasa. Na gudu wasu suka ɗauke sa suka nufi motar da aka saka matarsa a ciki. Lokacin ana ƙoƙarin barin wajen aka saka shi ciki shi ma. Motar ta bar wajen da su a guje. Yayin da wasu suka nufi wajen motar suka fara ƙoƙarin ɓalla murfin na baya. Ko da suka yi nasarar ɓalle murfin motar ba su ga komai ba a saman seat ɗin. Sai da suka leƙa a ƙarƙashin motar sannan suka hango ƙananan yara a ƙarƙashi. Gashi motar ta malƙwaye waje guda, babu isasshen wajen da za a iya jawo su. Hakan ya matuƙar tayarwa da mutane wajen hankali saboda rashin sanin makomar yaran da kuma sanin kowane hali suke ciki. A nan suka yi carko-cirko suna shawarar yadda za a yi a fiddo da yaran. Wani mutumi ne daga cikinsu ya ba da shawarar tunda akwai wani gari da ke nan gaba kaɗan a je a samo ƙwararrun masu gyaran mota da suka iya kwance ta da haɗewa su zo su kwance motar gabaki ɗaya a fito da yaran. Ko nawa ne shi zai biya su. Haka kuwa aka yi, cikin mintuna 20 wani ya je ya zo da su. Mutum biyu ne ɗauke da kayan aiki, nan take suka fara aikin cikin ƙwarewa, wanda cikin minti 30 sai ga sun raba bodi ɗin motar da shimfiɗar ƙasanta. Da sauri aka ciro yaran, har lokacin gabaki ɗayansu bacci suke, ba za ka taɓa cewa daga cikin motar aka fiddo su ba, saboda babu wacce ta yi ko zani a cikinsu, in ba ɗaya da ta ɗan karce a gefen kuncinta ba, wanda ga alama wannan ƙarfen ne ya karce ta. Kabbara mutanen da suke wajen suka yi cike da mamaki da kuma tsoron Allah da gazgata ikonsa. Nan ga baki ɗaya babu wanda ya sa ran za a fiddo su da ransu, saboda la'akari da yadda motar ta malƙwaye waje ɗaya. Ana haka ne suka jiyo ƙarar waya a cikin motar a gefen da aka ciro matar. Ɗaya daga cikinsu ne ya je yana bin sautin ƙarar wayar da ke cikin jakar ya ɗauko tare da ciro wayar ya ɗaga. Sallama aka yi kafin ya ji an amsa daga ɗaya ɓangaren. Cire wayar ya kunnen sai ya duba sunan da yake yawo a sikirin ɗin. Ya ga an sa Abbana. Hakan ya sa ya saurin bai da wayar a kunnen sa yana kallon sauran mutanen da ke wajen tare da shi. Sannan ya yi wa mutumin da tun ɗazu sai faman tambaya yake ina mai wayar bayanin abin da ke faruwa. Nan take ya ruɗe ya fara tambayarsa a daidai wani waje ne abin ya faru. Cikakken bayani ya masa don akwai buƙatar ya zo ya karɓi yaran da ke wajensu. Kafin ya san da komai sannan ya kashe wayar. Kallon waɗanda suka kwance motar mutumin ya sa aka kira su. Ya ce, bayan Allah nawa ne za a biya ku? Gabaki dai suka amsa masa da a'a Alhaji, ka bar kuɗinka don Allah muka yi. Ubangiji Allah ya tsare kuma ya tashi kafaɗin iyayen yaron nan.
Suna gama faɗar haka suka ɗauki kayan aikinsu, fuskokinsu cike da tausayin halin da aka ce musu iyayen yaran na ciki, sannan suka wuce. Don mutanen da ke wajen godiya tare da addu'ar fatan alkhairi suka yi musu, saboda karamci da 'yan uwantaka ta addini da suka nuna. Kasancewar kilomitas 5 ne ya rage a tsakanin inda aka yi haɗarin da kuma cikin garin Kano, inda iyayen waɗannan yaran suka nufa, ya sa abban nata ɗaukan dogon lokaci kafin ya iso wajen. Haka ya sa mutanen da duk suka fara watsewa ɗaya bayan ɗaya, lokacin har yaran sun farka sun fara kuka ina iyayensu suke. Sosai yaran ke kuka, an yi rarrashin har an gaji amma sun ƙi su shiru. Sai da wannan mutumin ya je buɗe cikin motarsa ya ɗauko robar ruwa ya dawo da ita riƙe a hannunsa ya nuna wa ɗayar ya ce, "Za ki sha ruwan?" Bata yi magana ba, amma yadda take kallon robar ruwan shi zai tabbatar maka da tana da buƙatar. Buɗe murfin robar yayi sannan ya sa mata a baki. Ba musu ta fara sha, sai da ta sha sosai sannan ya janye bakinta da robar ruwa tana sauke ajiyar zuciya. ‘Yar uwarta ya nufa da roba, amma mamakinsa sai ya ga ta sake fashewa da kuka sosai fiye da wanda take yi farko tare da kau da kanta gefe. Hakan ya sa ya janye robar ruwan ya miƙa hannu ya karɓe ta. Ajiyar zuciya ya sauke don ko kaɗan baya son kukan yara. Kallon ta ya sake kallon ‘yar uwarta da ita ma sai faman ajiyar zuciya take. Ta sa hannunta cikin baki tana tsotsa. Ya ji ina ma a ce waɗannan yaran nasa ne. Kamar su ɗaya, babu inda suka bambanta in ba yanzu da ɗaya ta ƙarshe a gefen kuncinta ba. Ba za ka taɓa iya bambance su ba, wanda hakan zai tabbatar maka da cewa su ɗin 'yan biyu ne. 'Yan biyu ma irin waɗanda ake kira identical twins. Gabaki ɗaya shekarunsu ba za su wuce 3 ba a duniya. Amma kana ganin su za ka san suna da ɗan banzan wayo sosai. Yana wannan tunani ne wayar da aka ciro a cikin motar da ke hannun wanda ke riƙe da ɗayar ta yi ƙara. Ɗagawa ya ji abban ya ce, "Bawan Allah, gani na iso wajen." Ya faɗa muryarsa na rawa tare da yin fakin ɗin motarsa daidai inda ya ga babban motar ta faɗi da kuma ɗaiɗaikun mutane a tsatsaye a wajen. Wani kyakkyawan dattijo ne fari tas ya fito daga cikin motar riƙe da sanda. Ƙafafuwansa na rawa ko ɗaukarsa ba sa yi, sai wani saurayi da ya fito daga mazaunin direba. Da alama shi ya tuƙo motar tare da wasu maza su biyu. Kamar su ɗaya, da alama su ma tagwaye ne ko kuma wa da ƙani ne suka fito daga cikin motar. Bayan motar su ma ɗin dai sun manyanta, amma ba kamar tsohon da ya fara fitowa ba. Fuskarsa fari ne tas da furfura, har lokacin wayar a kunnensa suna magana da mutumin. Juyawa ya hango tare da ɗaga musu hannu, da sauri suka nufi wajen. In banda ɗan saurayin da ya tsaya yana tattaka tare da tsohon. Bayan sun iso wajen duk aka mimmiƙa hannu aka gaggaisa. Ɗayansu ya ce, "Ranka ya daɗe, kai ne abban ko wannan?" Da sauri duk suka juya suna kallon tsohon da ke takowa riƙe da sandarsa. Suka ce, "Wancan shine Abba kuma yayanmu. Ina bayan Allah da kuka ce sun yi hatsari suke?" Sai da ya ƙaraso aka sake gaisa sannan ya ce, "Ku yi haƙuri. An wuce asibiti da su, amma ga wannan ita ce wayar da aka gani a cikin motar tare da waɗannan yaran." Ya ƙarasa magana tare da miƙa musu wayar. Sannan suka ajiye yaran a gaban shi da ɗaya mutumin da ke riƙe da ɗaya yarinya. Sai a lokacin suka lura da ƙananan yaran 'yan mata da ke wajen. Cike da mamaki suka bi su da kallo saboda tsantsar kamar da suke yi da mahaifinsu tare da girmama ikon Allah. Ganin yadda motar ta yi amma ya fidda yaran lafiya ƙalau ba tare da sun ji ciwo ba. Kaɗan ya rage tsohon da ake kira da Abba ya faɗi saboda tsantsar kamar yaran da mijin 'yar tasa da ya gani. Da sauri suka riƙe shi cikin kuka ya ce, "Ina 'yata da kuma mijin nata suke?" "Haba yaya, ka ba a hankali mana kada ka faɗi. Suna asibiti. Suna asibiti, a can aka ce an kai su." Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Na gani Usaina ga kamar yaron nan saka tare da su, don Allah ku kai na asibitin, ga halin da 'yata take ciki. Shekara 7 kenan ina son ganin ta, ina mararin haɗa idanuwa na da ita. Ku kai ni ko na samu sauƙi roki yafiyarta. Ya ƙarasa magana yana kuka, jikinsa na rawa. Ganin haka yasa suka nemi da a kai su asibitin da aka nufa da su ko kuma a faɗa musu su je saboda yadda tsohon ke neman birkice musu a wajen. Duk suka ce ba su da masaniya akan kowane asibiti ne, amma suna da tabbacin Kano aka nufa da su. Wani daga cikin waɗanda ke can gefe tsaye ne ya ce bari ya kira ɗan uwansa ya ji kowane asibiti ne.
Saboda da motar su ce aka ɗauke su. Bayan ya kira ne ya sanar masa da cewa suna Aminu Kano Teaching Hospital, sannan ya faɗa musu. Godiya suka yi mun sosai tare da fiddo da kuɗaɗen da ba su san ko nawa ba ne suka ba su, sannan suka ɗauki yaran da sauran abubuwan da aka ba su da aka gani cikin mota suka kama hanyar Kano. Kowannensu hankalinsa a tashe. Banda kukan Abba babu abin da kake ji a cikin motar. Hatta yaran na ana shiga mota suka koma bacci. Shi kuwa mutumin da ya ɗauko wa yaran ruwa daga cikin motarsa jiya ba zai iya tafiya ba saboda wata irin soyayyar yaran da ya ji ta shiga ransa. Jiya yana kwaɗayin sanin ko su waye su da kuma halin da iyayen su ke ciki. Hakan ya sa shi ma ya ja mota ya bi bayan su. To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah. Ni ce taku kamar kullum Mama Hanim nake cewa a yi saurare lafiya. Assalamu.